Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ci. Bayan sa Nisa sun isa gidansu da ke Buke Road, Bello ya ɗebi kayansa ya fita ya bar nata a nan. Mai gadi ne ya ɗauko jakar Anisa ya taimaka mata ya ajiye musu a falon farko, ita kuma ta ja zuwa ciki. Tana kici kicin shiga ɗaki da jakar ne ta ga ya fito. Bai tsaya ya kalle ta ba, ita ma bata fasa abin da take yi ba. Ganin ɗakin yayi ƙura, hakan yasa ta zage ta gyara ɗakin ta tas, ta fito falo shi ma ta gyara shi, ta nufi ɗaya falon shi ma ta gyara shi gaba ɗaya har da kicin. Bayan ta gama ne ta yi wanka ta shirya cikin wata bakar doguwar riga. Tuni cikinta ya fara kiran yunwa, amma babu Bello, babu alamunsa. Lekawa ta yi harabar gidan ta ga babu motarsa, ta ja tsaki kawai ta ce, wato ma ya fice ya bar ta ita kaɗai kenan a gidan ko? Sai kawai ta dawo ta kwanta ta bi lafiyar gado. Kankace me bacci ya yi awon gaba da ita. A ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ba ita ta farka ba sai bayan la'asar, ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallar la'asar. Yunwa ya fara illata ta domin jiri take gani idan ta miƙe. Kicin ta shiga tana buɗe-buɗe, amma babu komai na girki sai kayan tukwane da su gas. Har firij ta buɗe babu komai. Firij ɗin ma da gani babu abin da aka taɓa saka masa. Falo ta dawo tana rangaji, ta zube kan kujera tana mai da numfashi har da ƙwallarta. Shiru shiru babu Bello, babu alamunsa. Sai bayan sallar magariba sannan ya shigo gidan, hannunsa da ledoji guda huɗu manya. Lokacin tana kwance ne akan kujera saboda yunwa ma ta kasa tashi ta yi sallar magariba. Yana shigowa kallo ɗaya ya mata ya kau da kai. Cikin kicin ɗin ya shiga ya ajiye mata duka ledojin, sannan ya fito hannunsa riƙe da gorar ruwa yana faɗin, ga abinci can a kicin da wasu kayan cefane. Ban samu lokacin shiga kasuwa ba, gobe idan na fita za a saka komai cikin sto. Jin ya ce ga abinci can ya sa wani ƙarfi ya zo wa Anisa. Ta miƙe da hanzari tana ganin jiri kamar za ta faɗi, sai da ta riƙe bango ma. Da kallo ya bi ta ya ce, za ki dinga dafa duk kalar abincin da kike so, amma ke kaɗai kar ki sake ki ce za ki yi girki da ni, dan ni ba sa'an ki ba ne. Su Dada ne suka matsa na taho da ke, amma ni zuwan ki da rashin ki duk ɗaya ne a wurina. So za ki iya dafa abincin da kike so ke kaɗai. Sai ko mai gadi idan za ki sa masa. Ki duba komai, ki yi list ɗin abubuwan da babu ki bani. Gobe idan na fita zan shiga kasuwa na siya miki komai. Ga bedroom ɗinki nan, ni ma ina da nawa. So kar ki shiga harkata, ni ma ba zan shiga taki ba. Kowa ya yi rayuwarsa, kina ji na ko? Ya faɗa yana kurɓar ruwan da ke hannunsa. Ko jinsa ba ta yi sosai ta gyaɗa kai. Tsawa ya daka mata ya ce, bakinki na ciwo ne da zaki amsa min da kai? Jikinta na rawa saboda yunwa ta ce, naji, insha Allahu zan kiyaye. Juyawa yayi yana faɗin, good. Daga haka ya shige bedroom ɗinsa ya rufo. Da ƙyar ta iya ƙarasawa kicin ɗin tana laliban hanya saboda yunwar da ke damunta. Ledar farko ta raruma nan ta ga takeaway ne, shinkafa da miya da salad, sai kaza gasasshiya da yogurt, sai ruwan roba mai sanyi. Aya Nisa bata tsaya wasa ba, ta zauna dirshan a tsakiyar kicin ɗin ta tura abinci a gaba ta fara ci, ko ta kan cokalin da ke ciki bata bi ba. Tana ci tana haɗawa da yogurt, sai da ta share shi tas. Ta kuma shanye duka yogurt ɗin, ta jawo ledar kaza ita ma ta ci rabi, ta haɗa da ruwa, sannan ta yi gyatsa tana shafa cikinta. Ta ce, ka yau na ji yunwa sosai. Gaskiyar almajiri ne da yake cewa yunwa ba ta da hankali. Haka take ta faɗi tana dariya, sai da ta gama hutawa sannan ta iya miƙewa da ƙyar. Firij ta buɗe ta saka sauran kazar tana faɗin, wannan na gobe ne, don ba lallai ba ne ya tuna da ni da wuri. Sauran ledojin ta buɗe, kifi ne, nama da kuma kayan miya, sai kayan lambu. Sai kuma kwalin Indomi guda biyu da katan ɗin ruwa guda ɗaya. Tana gadai ya siyo ne kafin gobe. Duka kayan ta saka cikin firij ɗin, shi kuma Indomi ta bar shi nan domin store ɗin yana kulle. Sai lokacin ne ta iya fitowa falo tana tura ciki. Hakikanin gaskiya ta yi mugun ci. Ɗaki ta koma ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar magariba ta haɗa da isha, ta yi shafayi da wuturi, sannan ta buɗe akwatinta ta zaro doguwar rigar baccinta ta saka. Sai da ta hau gado za ta kwanta sannan ta tuna da abin da Bello ya ce ta rubuta. Miƙewa ta yi ta buɗe zip ɗin jakarta, Inda ta sako littattafanta da biro, sai Alƙur'anin da Falmata ta bata da littafin azkar. Ta yago fallon takarda, ta yi zaman dirshan akan gado, ta fara rattaba rubutu. Wani abun ma har da mugunta, wai har da sa'aya da kuma dabino duk ta rubuta. Har ta gama sai ta tuna da abun zoɓo, haka ta sake rubutawa, sai ta cika takarda kamar hauka. Wani abun ma saboda mugunta ta saka, ba domin tana ci ba. Bata kwanta ba sai wajen ƙarfe 10. Kimanin ƙarfe 7:30 na safiya ya fito daga ɗakinsa cikin shirin fita. Sanye yake cikin wasu ubansan American suit, kafarsa sanye bakin rufaffen takalmi, haka tsintsiyar hannunsa sanye da agogon fata baki. Kallon farko za ka yi masa ka fahimci kwarjininsa tare da shi. Wata karamar jakar briefcase ne a hannunsa, sai wayarsa da ke latsawa. Ɗaya hannun kuwa babban yatsansa ne sakale da makullin motarsa. Ƙarfe 8 yake da lecture ɗin yan level 1, baya so ya yi African time domin baya cikin tsarinsa. Tun jiya bayan isowarsu, fitar da ya yi cikin makarantar ya shiga ya karasa abubuwan da bai gama ba. Bai fito ba har sai da komai ya kammala. Har ofis ɗinsa an bashi mai girma da tsari. Lokacin Anisa na kwance bata tashi ba tun bayan sallar asuba. Gashi baya sanya makara. Kofar bedroom ɗin nata ya isa yana kwankwasawa. Anisa cikin barci ta ji ana kwankwasa ƙofar bedroom ɗin da take ciki. Ta tashi da sauri sanin kowaye. Hamma ta saki lokaci ɗaya tana miƙa. Ta buɗe ƙofar, suka ci karo da fuskokin juna. Harara ya zabga mata sannan ya ɗauke kai saboda rigar baccin da ke jikinta mai kwashasshiyar wuya ne. Gaba ɗaya saman ƙirjinta buɗe suke. Ita kam ko lura ma bata yi ba. Bai mata magana ba illa hannu da ya mika mata. Tana hamma ta juya ta koma cikin ɗakin, saman side drawer ta je ta ɗauko ta kawo masa. Bai tsaya kallon ta ba ko duba takardar bai yi ba, ya juya yana wani irin fitar da kamshi ya fice daga falon. Da kallo ta bishi tana taɓe baki ta ce, "Mutum har mutum, amma babu kyawun hali," ta faɗa sannan ta mai da ƙofa ta rufe, ta koma ta kwanta tana faɗin, "Shagiyar katifan nan daɗin kwanciya gare ta." Ƙara shigewa blanket ta yi tana limshe idanuwa. Da Salihu mai gadi suka gaisa sannan ya shiga motarsa ya fice daga gidan. Sai da ya fara tafiya kan titi sannan ya duba takardar. Zaro ido yayi yana mamakin inda Anisa ta san wasu abubuwan, akwai abubuwan da ma bai gane ba. Wato ma har da ci masa ta Kanuri kenan. Dariyar takaici yayi ya ce, "Wannan yarinyar fa bata da hankali. Duk ina za ta kai wannan kayan? Yaushe ma ta iya girki?" Taɓe baki yayi ya mai da takardar kan ƙaramar jakarsa, ya mai da hankalinsa kan tuƙi. Anisa ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 9. Bayan ta yi wanka ta sanya wani riga da zani na tamfa. Indomi ta dafa musu ta hada da sauran kaza jiya, da kanta ta sa mayafi ta fita ta kai wa Salihu mai gadi nasa. Ya karɓa yana ta godiya. Anisa na dariyar Hausarsa. Sun daɗe suna hira har tana faɗa masa za ta dinga zuwa yana koya mata Fillanci. Dariya kawai yayi ya ce mata sai ta zo. Haka ya ci ya koshi yana ta sakawa Bello da Anisa albarka. Ita ma bayan ta koma ta ci nata, ta wanke abin da ta bata ta adana, sannan ta dawo falo ta jona kallo, wanda da kyar ta iya kunna faskekiyar talabijin din. Haka ta wuni cikin gida tana kallo, sai sallah kawai ke ta da ita. Tun bayan indomin safe bata sake dafa komai ba sai da daddare. Sannan ta kawai mai gadi nasa ta karɓo kular ɗazu da safe ta shigo ta kai kicin ta ɗauko nata. Ta fito falo kenan sai ga Bello ya shigo da kwalaye a hannayensa. Bayansa kuma Salihu mai gadi ne ɗauke da kaya. Nan suka shiga kicin, ganin sun fito ga Salihu mai gadi a wajen yasa ta cewa sannu da zuwa. Da ƙyar ya amsa yana wani cije baki. A ranta ta ce, "Lallai ma dan ka samu na gaishe ka." Daga nan Salihu mai gadi sai shigo da kwalayen abubuwa yake da buhunhuna da ledoji, wajen sahu uku yayi sannan ya gama. Bai mata magana ba, ita ma bata ƙara bi ta kansa ba. Ya shiga kicin, bai daɗe ba ya fito da apple a hannunsa da madarar Hollandia. Ya shige bedroom ɗinsa. Ta yi wuf ta tashi ta faɗa kicin ɗin, nan ta ga store a buɗe shaƙe da kaya. Abin da ya bata mamaki, dukkan abin da ta rubuta sai da aka siyo. Dama already kicin ɗin fridge guda biyu ne har da freezer, sai ta jera duka abin amfani wanda ba zai yi saurin lalacewa ba. Ta yi murna sosai da ta ga har da fulawan da ta ce ya siyo mata. Abincinsu na Kanuri ne dai ba ta ga ko ɗaya ba. A cikin ranta ta ce, "Hakan ma ni ke da godiya, Mr. Bello." Sati ɗaya kenan da zuwan su Kano, tun daga ranar da ya siyo mata kayan abinci wata magana ba ta ƙara haɗa su ba. Sai mata kwana bata saka shi a ido ba, ba ta sanin lokacin da zai fito har ya fita. Wani lokacin kuma tana ɗaki tana sallar isha'i zai shigo, babu ruwanta da shi, baya neman ta, ita ma kuma baya gabanta. Iyakarta ta tashi da safe ta yi musu abin karyawa ita da mai gadi, ta fita ta kai masa nasa, ita ma ta zo ta ci nata. Ta share duka ɗakunan, ɗakinsa ne kawai bata taɓa shiga ba, wani lokacin ma ta fi zama a falon farko. Girki kam ko bata iya ba, haka take kwaɓa abinta, don ma wasu girke-girken zamanin wajen sa Alheri ta koya, wasu kuma a makaranta.
Kafin sati ɗaya Anisa ta sake cika, ta yi ƙiba, tunda tana cin abinci mai kyau ta kuma kwanta a waje mai kyau, ba ta da damuwar komai sai kewar su Dada. Gashi ba ta da waya a hannunta, abokin hirarta shine TV, ta wuni tana kallo ba ta gajiya. Shi ko Bello kafin ya rufe sati a makarantar BUK sunansa ya zaga ko'ina, barin ma department ɗinsa na mathematics. In mata da dama kamar su sume saboda ganinsa. Gashi ya iya koyarwa, duk dakikancin mutum idan ya koyar da kai sai ka gane. Ya iya sarrafa harshe wajen Turanci, ga iya dressing, ga aji da zati, komai dai ya haɗa. Cikin lokaci kalilan sunansa ya zagaye cikin jami'ar, kowa sai labarin malamin lissafi yake yi, the young teacher Mr. Bello Muhammad Jikamshi. Tunda ya fara ɗaukan su karatu bai yarda mu'amala ta shiga tsakaninsa da kowa ba. A cikin hall ɗin karatu fuskarsa ba a sake take ba, abin da ya kai shi kaɗai yake yi ya fita ya ba su waje. Tun daga yan level 1 har zuwa high class ɗin yana ɗaukar su. Kafin su rufe sati wasiƙu sun fi 10 ofis ɗinsa na masu son ƙulla soyayya da shi. Baya damuwa domin tun yana makarantar Kwatarkwashi ya saba da ire-iren su. Washe gari ta kama Juma'a ta babbar rana, kuma garin an tashi da ruwan safe ne sakamakon lokacin damuna ne. Anisa tana jin an fara ruwa ta sake shigewa cikin bargo. Barcin yana ƙara yi mata daɗi. Ba ita ce ta tashi ba sai bayan ƙarfe 10, lokacin ruwan ya ɗan tsagaita. Wanka ta yi ta shirya cikin doguwar rigar material mai kalar ja da baki. Ta daɗe ɗan kwalin kayan a kanta ta yi tuntu saboda gashinta da ta tsefe ta ɗaure da band. Kicin ta nufa tana duba abin da za su karya da shi. Dankali ta fere ta soya musu da kwai, sai ti da soyayyen biredi da kwai. Sai da ta fara miƙawa mai gadi nasa sannan ta dawo falo ta ci nata hankali kwance, duk zatanta Bello ya fita baya gida. Wani ta ya falo tana kalle-kalle, sai wajen la'asar ta koma ɗaki ta yi sallar la'asar ta sake fitowa. Abin da ya bata mamaki shine da ta fita falon farko ta buɗe windon falon iska ya shigo domin NEPA sun ɗauke wuta kuma falon farko ya fi iska, sai ta ga motar Bello a harabar gidan. Nan ko ta ji gabanta ya faɗi, haka kurum ta ji jikinta bai bata ba. Dama Bello na nan ne ko kuwa dai yanzu ya shigo? Ganin bata da mai bata amsa yasa ta koma ta kwanta akan kujera tana tunanin zuci. Ƙarfe 5 na yammaci ta tashi ta saki labulen windon nan falo ta koma falon su. Kicin ta koma ta dafa musu taliya da miyar kifi ta zuba mai gadi. Bata kai masa ba sai da ta koma ɗaki ta yi wanka ta yi sallah. Ta fito ta saka mayafi ta kai masa. Bayan ya karɓa ne yana godiya har za ta tafi ta ji ya ce, "Hajiya, wai ni ko Alhaji lafiyarsa yau kwata-kwata fa ban gaishe ya fito ba." Gaban Anisa ne ya faɗi, ta waiwayo tana kallon Salihu mai gadi. Karo na biyu gaban ta ya ƙara faɗuwa. Da ƙyar ta yi dariyar yaƙe, bata san lokacin da bakin ta ya furta baya jin daɗi ne amma ya ji sauƙi. Cikin jimami Salihu mai gadi ke faɗin, "Ayya, haba, ko da na ji yau kwata-kwata bai fito ba, Allah ya ƙara afuwa." Bata samu zarafin amsa masa ba ta wuce zuwa cikin gida. Haka kawai gabanta ke bugawa. Ko da ta koma falo ta tasa abincinta a gaba, haka kurum jinta take yi ba ta da lafiya. Wata zuciyar ta ce, "Kar ki damu kanki, kin san shi da shegen zaman ɗaki kamar mace." Fara cin abincin ta yi, amma kuma wata zuciyar na cike da fargaba. Bata wani ci sosai ba ta miƙe ta kai kicin ta rufe, ta wanko hannu ta fito. Har za ta wuce ɗaki sai ta ji kamar zuciyar ta na janta ta shiga ɗakin Bello. Ba tare ta sani ba kawai ta juya ta tura ƙofar bedroom ɗin nasa, sai kuwa gashi ta buɗe. Cikin ƙaramar sallama ta tura kai ɗakin tana ɗan kalle-kalle. Gabanta ne ya harba da ƙarfin bala'i ganin Bello kwance a kan gadonsa yana kallon silin. Irin kwanciyar da yayi ne ya bata tsoro. Tana shigowa ya wurgo idanuwansa yana kallonta. Daga bakin ƙofar ta tsaya tana kallonsa cikin mamakin ganin idanuwansa sun yi jajir. Ƙwalla duk ta bushe mai ta gefen fuska domin ɗakin yana gauraye ne da haske. Har za ta juya ta tafi sai kuma ta fasa, ta sake waigowa tana faɗin, "Ashe lafiyar ka ƙalau." Bai yi mata magana ba sai da ta ga ya limshe ido, ta ga wasu hawaye sun biyo gefen kumatunsa. Zarar ido Anisa ta yi tana kallonsa cikin mamaki da faduwar gaba. Cikin sarƙewar murya take faɗin, "Baka da lafiya ne?" Ƙura mai ido ta yi, ta ga ya ƙara rufe idanuwan ya buɗe, wasu hawayen sun sake zubowa. Su suka ƙara sa ta gane ba lafiya ba, domin ita ba taɓa ganin kukan Bello ba tun da take da shi. Da hanzari ta ƙarasa kusa da shi, ta durƙusa ta ɗora hannunta a gefen shi, ta ji wajen ya jiƙe da ruwa. Idanuwanta ta kai wajen tana dubawa. Ta taɓa kayan barcin da ke jikinsa, ta ji su jike da ruwa har da zarni na tashi. Hannunta ta kai hancinta sannan ta zaro ido ta ce, "Fitsari kai a kwance?" Yana so ya yi magana amma bakinsa kamar an ɗaure. Yana so ya motsa hannunsa kuma ya kasa. Gashi yana son tashi shi ma ya kasa. Ga maganar da yake so ya faɗa tana cikin zuciyarsa amma ta gagara fita kan harshensa. Kansa ne yake ƙoƙarin ɗagowa sai ya koma ya langwaɓe. Yawun bakinsa na zuba sosai. Lokaci ɗaya hawaye na fita daga cikin idanuwansa. Anisa.
Da ke kallon yanayinsa, ƙirjinta na dukan tara tara, ta ce, "Ka kasa tashi ne?" Ƙoƙarin ɗaga mata ido yake amma ya kasa. Riƙo hannuwansa ta yi, idanuwanta sun cika da ƙwalla, ta ce, "Ka yi min magana mana, Uncle Bello, me ya faru da kai?" Bai iya magana ba, illa binta da yake da ido kawai, bakinsa na zubar da yawu. Nan da nan Anisa ta ji kuka ya kama ta, ta fashe da shi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar da ya ce ka daina magana, ka daina tafiya, na shiga uku ni Anisa," ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Shi ma hawayen yake yi yana kallon ta. Lokaci ɗaya halittarsa ta canja, ya dawo kamar wani gaula. Gabanta ne ke bugawa, tana kallonsa tana share kwalla. A fili ta ce, "Allah kenan, gare sa muke kuma gare shi za mu koma." Wani tausayin Bello ne ya fara ratsa ta na ganin yadda ya koma lokaci ɗaya. Mr. Bello fa shine a kwance cikin fitsari, bakinsa na zubar da yawu. Kila matan kwanciyar jiya ne abin ya same shi. Haɗa kai ta yi da gwiwa tana kukawar janjan, tana tunanin wajen wa za ta kai kukanta, wajen wa za ta nemi taimako. Wayarsa da ke kan side drawer ɗin wajen ne ta shiga neman ɗauki. Da hanzari Anisa ta ɗago tana hawaye ta ɗauki wayar. Bata gane sunan mai kiran ba domin hankalinta baya jikinta. Da sauri ta ɗaga kiran tana ƙara fashewa da kuka. Cikin firgici da tashin hankali, Muktar da ke gaban Dadi da Anti Rahila ya ce, "Anisa ce ta ɗauki wayar kuma kuka take yi." Kuka Dadi ta fashe da shi lokaci ɗaya tana faɗin, "Haba, ni na ji a jikina wallahi, wani abu ya faru da Bello ko kuma Anisa." Cikin tsoron tashin hankali ya Muktar ya ce, "Anisa, ki daina kukan nan, ki sanar da mu menene yake faruwa. Tun wajen ƙarfe 2 na rana nake kiran lambar Bello amma baya ɗagawa. Gaba ɗaya hankalinmu ya tashi, menene yake faruwa ne?" Cikin kuka Anisa ke faɗin, "Ba za ku same shi ba ya Muktar, yana jin kana kira amma ba zai iya miƙa hannu ya ɗaga kiran naka ba." Cikin tsoro ya Muktar ya ce, "Inna lillahi, menene ya same shi?" Ya faɗa yana jin zufa na keto masa. Dada kuwa kuka take yi. Anti Rahila ta shiga tashin hankali sosai. Cikin sharɓe hawaye Anisa da ke kallon Bello take faɗin, "Ya Muktar, Uncle Bello baya iya tafiya, baya iya magana, baya iya motsawa kwata-kwata. Duka gangar jikinsa ma ba ta iya yin komai, sai ido kaɗai da yake motsawa, ko fitsari ma a kwance ya yi shi. Ku zo ku taimaka mana dan Allah." Faɗi take tana gunjin kuka sosai. Shi ma Bellon da ke jin ta hawaye yake yi lokaci ɗaya, yawo na ƙara dalala daga bakinsa. Gaba ɗaya ya Muktar da Dade da Anti Rahila suka ɗauki salati domin wayar tana spika ne. Zamewa Dade ta yi ta zauna tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani irin al'amari ne ya faru da Bello?" Shi ma ya Muktar dafe kai yayi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti Rahila ko ƙasa ta yi ta dafa Dade tana hawaye, Dade ko kanta na dafa tana sharɓar kuka tana share hawaye da gefen zaninta. Numfashi ya Muktar ya saki sannan ya ce, "Dada, ku shirya mu tafi saboda Anisa yarinya ce, ba za ta iya da Bello ba." Da sauri Dada ta miƙe tana faɗin, "To to mun tari, mu hanzarta mu je mu ga halin da Bello ke ciki." Bai ƙara magana ba ya fice. Anti Rahila ta mara mai baya, ba su tsaya ɗaukan komai ba. Dada ta ɗauko mayafi, haka Anti Rahila tana goye da Jiniyo, ya Muktar na ɗauke da Hibba, wayarsa kaɗai ya ɗauka suka fito. Malam Inuwa ne ya tuka su, sauran tawagarsa kuma suka rufa musu baya. Kafin su iso, Anti Rahila ta yi wasu Alheri magana tare da sanar da su su kula da gidan sosai sai sun dawo. Su ma sun jajanta al'amarin sosai jin Mr. Bello babu lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Ta YouTube.